الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، فقد أدى بنا الحال إلى أن تآمر الأبناء على الآباء، والزوجات على الأزواج، والنساء على الأمة أجمع، طلبا للفداء. صدق رسول الله: تعس عبد الدينار، تعس عبد الدرهم، تعس عبد الخميس، تعس عبد الخميل، تعس وانتكس، فإذا شيك فلا انتقش. أخرجه البخاري. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan ka, ya uwa, yana daga cikin dalilai na sharri da sabubba na afkuwar fitina a cikin al'umma ya zama al'ummar nan ta zama 'yar jari hujja. Neman kuɗi ya rufe mata ido, son kuɗi a cikin zukatanta ya fifici son komai, ya fi son Allah, ya fi son manzon Allah, ya fi son zumunci, ya fi son kima da mutuntaka. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa don kushe da nuna aibi ga wannan mummunar ɗabi'a. Allah ya ce: wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kuma yana daga cikin aibinku, yana daga cikin abubuwa na tir da suka mamaye ku, yana daga cikin miyagun ɗabi'unku na alawadai, kuna son dukiya so wanda ya wuce gona da iri. Hadisi ya zo a cikin Sunan na Imam Tirmizi da waninsa daga Ka'abu ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kyarkeci guda biyu, ko dai ka ce kura ko damusa ko zaki ko dukkanin dangin namun dawa masu farautar nama, marasa hankali, marasa sanin ya kamata, idan suka dirfafi abu guda biyu ba ɗaya ba, waɗanda suka yunwata, suka jima ba su ci abinci ba, suka gigita da yunwa, hankalinsu ya bar jikinsu, daman ba hankalin ne da su ba. Wa'annan dabbobi guda biyu, tare da rashin hankalinsu, tare da maitarsu ga nama, tare da yunwar da ta makare su, a zo a ɗauke su su biyu a jefa su a cikin garken tumaki, kai ka san ba ƙaramar ɓarna za su yi ba. Za su yi ta yin ci ne na kan mai uwa da wabi, za su yi ta ta'addanci da ta'annati, za su yi ta kisan ƙare dangi, ko da ba don su amfana da abin da suka kashe ɗin ba. To manzo Allah ya ce ɓarnar da waɗannan kyarkeci guda biyu za su yi a cikin garken dabbobi bayan sun daɗe suna jin yunwa, ga rashin hankali irin na dabbar dawa, bai kai ɓarnar da ɗan adam yake yi ba idan idansa ya rufe wajen son kuɗi da son ɗaukakar duniya. Ɗan adam matuƙar yana son kuɗi, matuƙar yana son ɗaukakar duniya, matuƙar ya zare wa idansa madubin hangen nesa na tuna Allah da tuna lahira da tuna kwanciyar kabari, to ɓarnarsa ta fi ɓarnar zaki a dawa, ɓarnarsa ta fi ɓarnar kura, ta fi ɓarnar damusa, ta fi ɓarnar dukkan wani dangin kyarkeci mai cin nama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Malamai suka ce ko shakka babu, idan mutum idansa ya rufe wajen son duniya da son abin duniya, ba ruwansa da dukkan abin da zai samu, ko na halal ne ko na haram ne, ɓarnar da zai yi ta fi ɓarnar wa'ancan dabbobi a dawa ko a gida idan aka sanya su a cikin dabbobi na gida. Ɓarnar da zai yi ta yaga ya samu abin da yake nema, ɓarna ce wacce a cikinta babu tuna Allah, babu tuna lahira, babu sanin ya kamata. Zai iya kashe ɗan uwansa na jini don ya samu kuɗi. Kai ba ma zancen ɗan uwa ba, zai iya kashe uban da ya haife shi don ya samu kuɗi. Zai iya kashe uwar da ta tsuguna ta yi naƙuda ta haife shi don ya samu kuɗi, ko don ya ci mulki, ko don ya kai ga madafar iko. Dukkaninmu shaida ne, nawa ne cikinmu wanda muka samu labari ba ɗaya ba ba biyu ba na sun je sun ba da iyayensu don a sa jininsu su su samu biyan buƙata? Nawa ne mutumin da ya yi sadaka irin ta tsafi ta neman duniya da mahaifiyar da ta haife shi? Nawa ne wanda ya sadaukar da 'ya'yansa? Nawa ne wanda ya sadaukar da matarsa? Nawa ne wanda ya sadaukar da ɗan maƙocinsa? Wannan duk abu ne wanda yake ya zama ruwan dare gama duniya a cikinmu, muna jin labarinsa ko a kusa ko a nesa.
In bai faru a garinku ba, ya faru a maƙotan garinku. Ko shakka babu, son duniya barna ce, so irin wanda ya wuce gona da iri. Duk abin da ɗan adam zai samu, in ya wuce ci, ya wuce sha, ya wuce sutura, to tarkacen duniya ne da hayaniyar duniya. Shi yasa kullum addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafa. Allah ka sanya arzikin Muhammadu da iyalansa gwargwadon biyan buƙata. Kada ka sanya zukatanmu su karkata zuwa ga sai mun tara, sai mun taskace, sai mun ajiye, sai mun ɓoye, sai mun yi babakere, sai mun yi handama. Ubangiji maɗaukakin sarki ce: wailul likulli humazatin lumaza, allazi jama'a malan wa addada, yahsabu anna malahu akhlada, kalla layunbazanna fil hutama, wama adraka mal hutama, narullahi al muqada allati tattali'u ala al af'ida, innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada. Ubangiji ya ce bane ya tabbata ga dukkanin mai zinde mai raɗa, wanda kullum gulmar wane, labarin wane, haɗa husuma tsakanin wane da wane don ya samu biyan buƙata. Sai Allah ya fito da abin ƙararra, ya ce: allazi jama'a malan wa addada, shine wanda ya tara kuɗi ya taskace, ya hasabu anna malahu akhlada, tsammaninsa kuɗinsa su suke biya masa buƙata. Sai Allah ya ce: kalla, ba haka ba ne, ba kuɗinka ne suke biya maka buƙata ba, Allah ne ke biya maka buƙata. Matsala nawa ka shiga kuɗin suka kasa fitar da kai? Idan Allah ya ga dama ya riƙe mafitsararka ta minti ɗaya, in kai kake da duk dukiyar duniya bata isa ta buɗe maka fitsari na sakan ɗaya kai ba. Ubangiji madaukakin sarki cewa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Dukiyarsa ba ta iya tsinana masa komai idan muka jefe shi da wata musiba ƙwaya ɗaya sai ta gigita shi. Ashe kenan ba kuɗi ba ne suke biyan buƙata, la na duniya wala na lahira. Sau da dama kafirai sukan cika baki, su yi buri, su yi alfahari, su ce: wa ma nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Muna da yawan dukiya, muna da yawan ƴaƴa, da haka ko lahira muka je ba wanda zai yi mana abin da yake so, sai abin da muke so za a yi. Sai Allah ya ce ƙarya suke yi. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Ƙarya kuke da dukiyarku da ƴaƴanku ba su isa su sa ku samu matsayi a wajenmu ba. Illal ladina amanu wa amilus salihati fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminun. Kadai waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, su za mu yi musu sakamako ruɓanye akan abin da suka aikata na alkhairi, kuma su za mu sa su a manya-manyan ɗakunan aljanna cikin aminci. Ubangiji ya ce: zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid, kalla innahu kana li ayatina anida, sa'urhiquhu sa'uda, innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar, ila akhir al-ayat. Ubangiji ya ce: ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Daka ya dan uwa, ka sani dukiya wata aba ce da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta ta zamo sinadari na rayuwa, amma ba ita ce ya kamata ta zamo kashin bayan rayuwa ba. Ba rayuwa ake dan a tara kuɗi ba, ba rayuwa ake dan a ci abinci ba. Idan mutum ya zamo burinsa shine ya tara kuɗi, burinsa shine ya ci abinci a rayuwar duniya, ya gwangwaje ya more, to da shi da akuya ba su da bambanci. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru mathwan lahum. Ubangiji ya ce kun ga kafirai ci suke suna morewa suna gwangwajewa, kai hatta tuƙa suke irin yadda dabbobi suke tuƙa, amma ku sani ƙarshen su shine wuta. Daka ya ƴan uwa, duk musulmi mai hankali da tunani ya san kuɗi abu ne na rayuwar duniya, kwalliya ce ta rayuwar duniya, amma ba su ne ƙashin bayan rayuwa ba. Almalu wal banuna zinatul hayati dunya, amma wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawat من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Ubangiji subhanahu wata'ala ya so da dama yana tsawatar da annabinsa, kada zulama san abin duniya ta shiga zuciyarka, domin za ka ɓata rawarka da tsalle. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. Sai Allah ce linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Kada ka yadda Idanka da hamminka da damuwarka da shiryawarka da faɗanka da dukkan meeting ɗinka da za ka yi da duk wanda za ka yi meeting da shi ya zama dan duniya ne. Wannan ƙawa ce ta rayuwar duniya. Ubangiji ya ce mun ingizo musu ita ne don mu jarrabe su, don mu fitintine su, mu fitintini talakawa, mu fitintini masu kuɗi, mu fitintini 'yan siyasa, mu fitintini 'yan kasuwa, mu fitintini kowa da kowa, na birni da na ƙauye. Ubangiji ya ce wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin da Ubangijinka zai ma yafi, domin shine wanzazzan arziki, shine Allah ya baka wadata zuciya, baka imani, ka buƙaci iya abin da yake damunka na wannan rayuwa ka samu ka wuce ka bar ta lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal gina an kasratil ard, yawan kadarori ba shine wadata ba, innamal gina ginan nafs, wadata shine Allah ya baka wadatar zuci, ya kautan maka da dukkan wata damuwar da ita ake neman kuɗin dan ita, to kai baka ba da ita. Yanzu da Allah ya ɗora maka ciwo ya baka kuɗin shan magani, da kuma ya baka lafiya ba kuɗin shan magani fa, ai gwanda ka zauna lafiya. Zama lafiya ya fi zama sarki ba ɗan sarki ba. Da haka ya kamata mu fahimci wannan a rayuwa. Amma ko shakka babu, duk wanda yake kallon abubuwan da suke kaiwa suke komowa a rayuwar mu a yau, wallahi ya tabbatar da cewa a gigice muke, ya tabbatar da cewa mun sauka daga kan layi 100%. Kowa neman duniya ya rufe masa ido, babu ƙarami babu yaro, babu namiji babu mace, babu masani babu jahili, babu ɗan birni babu ɗan ƙauye, babu shugabanni babu waɗanda ake shugabanta. Ubangiji madaukakin sarki ce innal insana li rabbihi lakanud, lallai ɗan adam yana da butulci ga ubangijinsa. Wa innahu ala zalika la shahid, kuma shi shaida ne akan abin da yake aikatawa na ba daidai ba. Wa innahu li hubbil khairi la shadid, kuma yana da tsananin son dukiya, wanda duk shine ya kai shi ya baro, shine ya jefa shi a cikin mawuyacin kangi da mawuyacin halin da ya samu kansa a ciki. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi daga Amru dan Aufu, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tura Aba Ubaida ibn al-Jarrah zuwa Bahraini dan ya je ya karbo harajin mutanen Bahraini. Da kwa ya je sai ya dawo da kuɗi masu tarin yawa. Sai labari ya cika garin Madina cewa fa an kawo wa annabi kuɗi, gwamnati ta samu kuɗi, an samu kaza, an samu kaza, an zo da zinare, an zo da gwalagwalai, an zo da tumakai, an zo da awakai. Da haka sahabbai suka yi sammakon zuwa sallah asuba, suka cika masallacin Annabi fal. Bayan an yi sallah, annabi ya juyo ya ga masallaci ya makara ciki da waje. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi murmushi. Suka kasa ma kawaici su jira yayi musu bayani. Sai wannan ya tashi ya tsallako sahun gaba, sai wannan ya tashi ya biyo ta ƙofar liman, sai wannan, kowa ya nuna bukatarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai labari ya ishe muku ne cewa an zo da kuɗi? Suka ce ƙwarai kuwa. Sai manzo Allah ya ce kash, abin tausayi. Ya ce wallahi ba talauci nake tausaya muku ba, wannan kuɗin da kuke gani matsalar su su nake tausaya muku. Talauci da kuke gani alkawarin Allah ne, ba wanda zai dawo a cikinsa. Kowa Allah ya kasa arziki ya bashi, in kaga naka bai zo ba lokacin ne bai ba, domin wa kullu shay'in indahu bi miqdar, komai a wajen Allah yana da lokaci. Akwai kyautar da Allah ya san in yi maka ita a yau ba za ka more ta ba, sai ya bari sai gobe. Akwai kyautar da kai kanka ka san in ta zo maka a wani lokaci ya fi a ce a wani lokaci ta zo maka. To wannan shine hikimar Allah subhanahu wataala. In ya dora maka rashin lafiya, sai kuma ka ga ya buɗe maka kasuwa don ka samu kuɗin magani. In yarka ta isa aure, sai kuma ka ga ya buɗe maka kasuwanci don ka samu kuɗin aurar da ita. In ya jarabce ka da wata matsala, sai ya buɗe maka wata ƙofar, domin ka'idar Allah baya rufe baki ya rufe hanci. Duk yadda mura ta yi mura, idan hancin mai mura ya toshe, sai kuma ya samu damar yin numfashi ta bakinsa. Wannan ka'ida ce ta Allah. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi abin da nafi jiya muku tsoro shine matsalar wadata, matsalar kuɗi, saboda duk matsalar talauci nafila ce in ka haɗa ta da matsalar kuɗi. Duk faɗan da za a yi akan talauci sauƙi kai gare shi sama da faɗan da za a yi akan kuɗi. Duk ɓatan da mutum da zai da halakar da zai shiga a cikin talauci ya fi sauƙi sama da ɓata da halakar da za ta zo bayan an samu kuɗi. Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu stagna. Ubangiji ya ce yau da dama ɗan adam yakan yi ɗagawa, musamman in ya ga da kuɗi a hannunsa, domin kuɗi giya ce ta ɓata, ta halaka. Ubangiji ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Idan ma muna so mu lalata ƙasa, in ji Allah, kuɗi muke ingizo musu. Shikenan sai idan su ya rufe, sai ai ta kisan kare dangi, sai ai ta faɗan ba gaira ba dalili. Amma wallahi duk faɗa ne na bayan maslaha, faɗa ne na bayan me zan samu, me zai samu, faɗa ne na neman abin duniya. Ubangiji ya ce to in suka yi mana haka, mu kuma Fa haqqa alaiha alqawlu, alƙawarin da muka yi na za mu lalata mutane in sun yi mana irin haka sai ya gaskata akan su. Fa dammarnaha tadmira, sai mu kifar da su kifewar baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ina jiye muku tsoron a yalwata muku arziki irin yadda aka yalwata wa magabatanku, ku zama kuna tserereniya, kuna gudun ya da sa'a akan dukiya, a ƙarshe sai ku halaka kamar yadda suka halaka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bi duniya a hankali, ku bi ta a sannu, zafin nema baya kawo samu. Sai ka kashe wani zaka samu biyan buƙata, ƙarya ne, shedan ne ya riya maka haka da mummunan tunani. Amma in Allah ya kaddara buƙatar ka za ta biya, ko da wani ko ba wani sai ta biya. Ba sai ka yi tsafi ba, ba sai ka sha jini ba, ba sai ka haɗa mutane fitina, ka yi ta ingizo ƙwaya da kayan faɗa, kana hargitsa talakawa suna kashe junansu sannan buƙatar ka za ta biya ba. Ya shugabanni masu albarka, musamman 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah akan haɗa mana fitintunu na cikin gida da na waje, akan tayar da tarzoma a cikin al'umma, akan wawantar da hankulan talakawa, kuna siyan wani ɓangare nasu kuna ba su makamai don su kashe junansu. Abin takaici, abin haushi, abin da abin tir, halin da talakawa suka samu kansu a wannan ƙasa tamu. Da talaka ake kashe talaka ɗan uwansa, da talaka ake sai da kayan maye don a cutar da ɗan uwansa, talaka ke zuwa ya smogalin ɗin makamin da ya san garinsu za a tasa da shi. A yau abin da zai baka mamaki da takaici, ‘ya'ya duk ƙaunar da ɗa yake wa uba, amma ɗa yana zuwa ya maƙe murya ya ce an kama shi don a karɓi kuɗin fansa a wajen ubansa. Ɗa yana iya haɗa baki da masu kama mutane don karɓar kuɗin fansa a kama ubansa. Mata, duk ƙaunar da take tsakanin miji da mata, amma mace tana iya turo 'yan kidnapping su kama mijinta don a ba da kuɗin fansa. In ya so daga baya ta zagaya aikashe mu raba da ita, ko kuma ita ta je ta ce an kama ta don a tatiki mijinta ya ba da kuɗi, ƙarshe aikashe mu raba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kalli iyaye mata waɗanda su suke ciki, suke haihuwa, suke naƙuda, duk da tausayi irin na uwa, amma yau mata nawa aka samu suna yin cikin ƙarya su ɗauro harsashen bindiga su kai wa 'yan ta'adda, kuma sun san danginsu za a zo a kashe, sun san ƙauyukansu za a zo a tasa, sun san 'ya'yansu za a zo a mayar marayu, mazansu za a kashe su zamo zawarawa. Saboda duk idanmu ya rufe, kuɗi muke nema. Abin da zai baka mamaki, waɗanda ake kakkamawa a irin waɗannan ayyuka na informers, waɗanda suke kai wa 'yan ta'adda labaran sirri, ba manya ne daga Abuja ba, mafi yawancinsu talakawa ne a ƙauyukan da ake kashewa, a ƙauyukan da ake tashi. Ina tunaninmu yake? Ina al'ummarmu za ta? Wani irin tunani muke da shi? A binni ana ta addu'a Allah ya tsine wa 'yan ta'adda, in ka bibiyi ƙauyukan sai ka samu da 'ya'yan ƙauyukan ake ta'addancin, da ɗan gari akan ci gari. Saboda idanmu ya rufe, neman duniya muke. Kuma duniyar ma wallahi abin da zai baka takaici ya baka haushi, a tura ka ka je ka sai da rayuwarka, ka sha kayan maye, a baka bindiga, ka tashi gari, ka kama mutane, a zo a biya kuɗin fansa miliyan 2, a baka 50,000, a biya kuɗin fansa a baki 10,000, ke kika je kika kawo harshashin da duk aka kashe mutanen. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyaye masu albarka, dole ne sai mun koma cikin hayyacinmu wajen tarbiyyar 'ya'yanmu, wajen nuna musu mutunci ya fi kuɗi. Kamar yadda muke faɗa, wannan maganar bai kamata ta tsaya a baki ba, dole ne a ganta a aikace. Da yawan yaran nan da suka tashi da makahon nema, idan su a rufe, za su iya komai don su samu kuɗi. Ya kai ƙaninsa a yanka don a bashi 15,000 ko 10,000. Uwa fa tana sai da ɗan da ta haifa a cikinta da kuɗi 250,000. Duk wannan muna gani a labarai, ba ƙarya ba ne, yana faruwa a garuruwanmu ne. Me ya ja? Gurɓacewar tarbiyya ce tun daga asali. Za ka samu iyaye da suka haifi 'ya'yansu amma suna nuna mai kuɗi ya fi mara kuɗi daraja a cikin 'ya'ya. Idan kana da kuɗi a gidanku, iyayenka ba sa baka umarni, jira suke kai ka basu. Ba a maganar cewa ƙaninka ya bi ka, wanka ma ca ake ya zo ya bi ka, sai abin da ka faɗa za ya aiki da shi. Iyaye su suka nuna wannan mummunar tarbiyya tun daga gidaje. Da haka dole ne iyaye su dawo su rinka nuna mutunci ya fi kuɗi a wajen auratayya. Duk lokacin da aka samu mutumin kirki yana son ƴarka, babu tunanin cewa me yake da shi. Kai lokacin da ka auri uwarta, me kake da shi? Wani sharaɗi aka kafa maka ne sai ka samu kaza, sai ka samu kaza za a baka auren uwarta? Ka samu wannan arzikin har ka zo ka haife ta, kai kuma yanzu kake kafa sharaɗin sai kaza, sai kaza. Jiya jiya wata yarinya take bugo min waya daga Kaduna, ta ce babanta ya hana ta ta yi aure har ta zama medical doctor, likita ce, rantsatsiyar likita.
Amma wanda yake santa, in ka ji sharaɗin da ake kafa masa, daga ciki da ya zo ana masa interview ya faɗi sana'arsa, wai ca ake yi, to tunaninka shekara 2 nan gaba me za ka zama? Wanda wani irin hauka ne da rashin hankali. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Yo ya san ma zai kai goben, ballantana ya san me zai samu gobe. Wani irin tunani ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aurar da 'ya'ya ga masu sana'a, amma baya kafa sharaɗin sai kana da amount na kaza na kaza na kuɗi, sai kana da gida, sai kana da qualification na takarda kaza, sai kana aiki a ma'aikata kaza. Amma iyaye a yau duk suna wannan. Kaga tun kan a auri 'yar ka mai da ita 'yar jari hujja, 'ya'yan da za ta haifa 'yan jari hujja ne. Haka dole rayuwa ta zo ta lalace mana a haka. Duk wani abu yau da za a yi, matakin farko da ake kallo me kake da shi. Hulɗa da kai ne, cinikayya ce, a'a ɗaurin aure ne, a'a hulɗar abokantaka ce, a'a tafiya ce ta siyasa, ko ma menene, mun gurɓata rayuwarmu. Yana daga cikin abin da yake sawa 'ya'ya su tashi da son kuɗi mahaukaci tun suna ƙanana. Wannan kuɗin makaranta da kuke ji ana kuɗin makaranta, kuɗin break, zaka ga yaro ɗan ƙarami ya zo yana baba ba ni kuɗi, ba ni kuɗi, ba ni kuɗi, wanda bai kamata a irin wannan shekarun nasa ya san ma me kuɗi har amfanin su ba. Me zai hana a madadin kuɗin makaranta ka sai wa ɗanka alawa? Shikenan. Me zai hana a madadin kuɗin makaranta yi masa kaza da kaza da kaza? Ba dai su yake so ya siya da kuɗin ba, to ga su. Me zai hana a madadin ka bashi ya je ya siya da kansa, siyo masa? Duk ka rage mu'amalarsa da kuɗi, sabansa da kuɗi. Tabban li talibi duniyan sana ilaihan sibaba ma yastafiqu gharaman biha wal fardu sababa walau dara lakafahu mimma yarumu subaba. Mai mukama ya ce halaka ta tabbata ga mai neman duniya wanda ya makance a wajen neman ta. Baya faɗaka, baya ganewa, shi kawai yarensa kuɗi. Me ka zo da shi? Kuɗi. Me zai samu? Kuɗi. Yace da ɗan adam yana da hankali, makwarwa ɗaya ta ruwa a rayuwar duniya ta ishe ka, domin duk abin da ya wuce makwarwa ɗaya ta ruwa fitina ce, ajiya ce, sai ma ka nemi inda za ka ajiye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal malu salihu lirrajuli salihi. Madalla da kuɗi in sun yi dace sun samu mutumin ƙwarai. Duk abin da ake cewa na kuɗi ba su da kaza, kar a damu da su, kar kaza, kar kaza, abin nufi in za su batar da mutum. Amma matuƙar mutum zai iya kiyaye ka'idojin Allah, yayi abin da Allah yake so, to kuɗi madalla da su gare shi. Kuɗi alheri ne a gare shi, domin zai yi aikin alheri, zai yi sadaka, zai yi zakka, zai sada zumunci. Amma dukkanin wanda ba haka ba, to wallahi ya sani kuɗi makamashin ƙona kansa da kansa ne. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum.